على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه يوم الدين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin na al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 73, kuma za mu tashi 74. Ku duba dai da kyau. Darasi na nawa? Da biyu a wurinka? Da huɗu za mu tashi? Ta darasi na 74 za mu tashi insha Allah. Za du'a ila hudan aw dalala, babin da ke bayani akan mahimmancin nuni akan alkhairi, kan wani abu na alkhairi ya yi shi, wa du'a ila hudan, da kuma mahimmancin kira zuwa ga shiriya, aw dalala, ko kuma hadarin kira zuwa ga bata. Kama zaka ce addilala, duk ma'anan su ɗaya ne, ko ne ana faɗa. Wato wannan babin zai mana bayani akan in ka nuna mutum wani abu na alkhairi sai ya aikata shi, kai ma za a baka lada kamar yadda za a bashi. So da haka dukkan wanda yake so al'umma alkhairi, to kuma alkhairansa da su yawaita. Imamu Ubangiji ta'ala ce wada'u ila rabbik, kai kira zuwa ga Ubangijinka, Suratul Qasas. Ma'anansa kai kira zuwa ga addinin Ubangijinka, ko zuwa ga tauhidi, ko zuwa ga bauta Ubangiji subhanahu wata'ala. Kai kira zuwa ga tauhidi. Na minal mushrikin, wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin. Kai kira zuwa ga Ubangijinka, kar ka kasance daga cikin mushrikai. Kenan ma'anansa kai kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga aqida. Duk wata da'awa ga ta Ubangiji subhanahu wata'ala shine a farko, sannan kuma sauran da'awa na ayi sallah ko azumi ko zakka ko zikiri ko aikin haji ko kyawun ɗabi'u ko bin iyaye, duk yana biyo bayan wannan ne. Shi yasa idan mutum yana da hikima, don haka annabawa suka yi, an aiko su da addini ɗungurungun, amma kuma sun fara da kira zuwa ga tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13 ya a Makka yana kira zuwa ga tauhidi. Sai da ya shekara 10 babu wata ibadan da aka wajabta sai dai tauhidi, ku yi imani da Allah, ku kaɗe ta Allah da ibada. Sai bayan shekara 10 aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, sannan aka ba shi sallah, aka farlanta salloli guda 5. Ya yi shekara 3 a Makka yana yin su su kaɗai. Sannan da ya dawo Madina, hijira tana shekara farko zuwa ta biyu, aka farlanta aiki abunan zakka da azumi. Sannan a shekara ta 9 kuma aka farlanta aikin haji. To kaga a sai at-tauhidu awwalan, tauhidi shine a farko, gyara aqida ita ce a farko. Saboda idan kai shirka, Allah ta'ala ba zai karɓi ibadanka ba. Dole sai kana da aqida ingantacciya kafin Ubangiji ta'ala zai karɓi ibadanka. Lokacin da manzo sama zai aika Mu'az bin Jabal zuwa min ahli alkitabi, wal yakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. Yace zaka je ka samu wasu mutane, reshi shine tauhidi, shaidawa ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. To zaka kai ta kiran su zuwa ga imani da Allah da tauhidi. To sai ce wa inhum ata'uka lizalik fa alaihim anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Sai in loli abu kaza mai falala ne, abu kaza yana da falala, sawa'un na zikiri ne ko kuma na wasu ibada, amma babu karatun tauhidi da aqida. To wannan ko shi yasa suka je suka fada a cikin shirka, wasu ma ba tare da sun sani ba, suka fada a cikin manya-manyan bidiyoyi da suke fidda su a musulunci, saboda babu aqida a tare da su. Amma da tun farko an koya musu aqida ingantacciya, an dasa musu sanin girman Ubangiji ta'ala da Alkur'ani da girman manzo Allah sallallahu da sunnarsa, da ba su fada cikin bidiyoyin da suka fada ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ce wad'u ila rabbik, kai kira izuwa ga tauhidin Ubangijinka, izuwa ga ibada ta Allah subhanahu wataala. Wala takunanna minal mushrikin, kar ka yadda ka zama daga cikin mushrikai, domin in ka mutu kana shirka to zaka dawwama a wutar jahannama.
A cikin suratul Hajj makamancin wannan ayan, Ubangiji ta ce wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim. Kai kira zuwa ga Ubangijinka, lalle kana kan shiriya madaidaiciya. To wannan ko yana nuna mana kenan wanda yake kan shiriya madaidaiciya, ita ce shiriyan Allah, shiriyan da manzo Allah sun zo da ita, to shine ya cancanta ya kira zuwa ga bautan Allah subhanahu wataala ko zuwa ga tauhidi. Amma in kana kan bata, to idan kana kiran mutane zuwa ga bata, kana ƙara lodawa kanka zunubai ne, za su halakar da kai ranar alkiyama. Saboda haka sai ka shiryu kafin ka kira zuwa ga addinin Allah. Wato shi yasa Allah ta'ala ya ce innaka la'ala hudan mustaqim. Kai da'awa, kai wa'azi, don tabbas kai kana kan shiriya wanda take miƙaƙƙiya. Kenan inda akan bata yake bai cancanci yayi da'awa ba, bai cancanci ya karantar da al'umma ba, bai cancanci ya kira zuwa ga addinin Allah. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ke cewa qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Yace ka gaya musu wannan tafarki na ne, hanya ta ne, ina kira zuwa ga Allah subhanahu wataala a bisa basira, wato akan ilimi. Na san abin da nake kiran mutane zuwa gare shi cewa shirya ne, ni da waɗanda suke bi na, wato manzo sama da al'ummarsa gaba ɗaya. To kila kana wannan kiran sai wani ya zo yana jayayya da kai, ya ce san ba haka ba ne. Sai Ubangiji ta ya ce wa in jadaluka fa qulillahu a'lamu bima ta'malun. Idan suka jayayya da kai, suka kama jayayya da kai, ba su yadda da abin da kake kira zuwa gare shi na shiriya da gaskiya ba, to ka ce Allah ta'ala san abin da kuke aikatawa na ɓoye ƙarya da kuke yi a cikin zukatansu, a cikin zukatanku. Ka sa abin da kake a kansa babu hujja, babu dalili, amma sai ka rufe ido ka ce shine daidai abin da wani yake kira zuwa gare shi na tauhidi ingantacce da aqida ingantacciya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce ba daidai ba ne, kuskure ne. To idan ma mutum yayi jayayya ya ƙi karɓa, to ai Ubangiji ta'ala ya san abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa na ƙaryatawa da kafurci da bidiyoyin da suke cikin zuciyarsa, kuma Ubangiji ta'ala zai masa hisabi akan wannan. Saboda haka kira zuwa ga addinin Allah abu ne mai muhimmanci wanda zai yawaita ladanka. Saboda duk wanda ka kira shi zuwa ga addinin Allah ya karɓi addinin, to za a baka lada kwatankwacin ladan da za a bashi. Shi sama babu wani aiki mai yawan lada kaman wa'azi da karantar da al'umma da da'awa zuwa ga addinin Allah. Duk wanda ya amfana da karantarwanka, to kana da lada kamar yadda za a bashi, ko mutum miliyon nawa ne. Saboda haka ladanka Allah ta'ala shi kaɗai ne ya sani. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ba wanda ya fi kyakkyawar magana kamar wanda ya kira zuwa ga Allah, kuma ya aiki da abin da yake kira zuwa gare shi, sannan kuma ya ce shi musulmi ne. Wato mai kira zuwa ga addinin musulunci kuma yana aiki da abin da yake kiran mutane zuwa gare shi, wannan babu wanda ya fi shi lada. To kaga idan kai nuni zuwa ga aikin alkhairi, sai Ubangiji ta'ala ya baka ladan dukkan wanda ya aiki irin wannan aikin ba tare da ya rage ladan su ba, kamar yadda za mu karanta a hadisi a gaba. Sai ce wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Karishin ta wajadilhum billati hiya ahsan. Udu ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, bil hikmati da hikima, wal mau'izati al hasana da wa'azi mai kyau. Idan sun ki su yadda, wajadilhum billati hiya ahsan, suka nemi jayayya da kai ko muƙabala ko tattaunawa, to ka tattauna da su ta hanya wanda take mai kyau. Suratul Nahl. Wato a nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana matakai na wa'azi, na da'awa zuwa ga addinin Allah da nasiha. Mataki na farko shine kai kira da bashi, duk wanda Allah ya bashi ilimi ya bashi alheri mai yawa. Hikima shine ajiye kowane abu a inda ya dace. Wannan ko in ba da ilimi ma ba za ka samu wannan ba. To kai da'awa da hikima, wato ka yi ta yanda ya dace ka yi ta, ta yanda za ta samu karɓuwa. Ta yanda za ta samu karɓuwa. Shine kowane abu ka yi shi a inda kowane wa'azi ka yi shi a mahallinsa, kuma a yanda ya dace ka yi shi, tare da tausasawa, tare da magana mai kyau, ka zaɓi kalmomi masu kyau idan ka zo nasihanka ko da'awarka.
Sannan ka yi shi da sauƙi, ba tare da musguna mutane ba, ba tare da gaya musu baƙaƙen maganganu ba, ba tare da ɗaukan su ba su san me suke yi ba. Ka yi shi da hikima ta yadda za su fahimce ka su karɓa. Kuma yana daga cikin hikiman, lokacin da kake da'awansu ɗin, kake kiransu zuwa ga addini ko zuwa ga wani abu na gyara, ka ji a ranka cewa da su shiryu. Ya zama akwai ikhlasi a cikin zuciyanka, tsakaninka da Allah kake, kuma da fatan cewa za su karɓi wannan wato shirya ɗin. Wannan ita ma hikima ne. Amma idan kana yi a matsayin kana musguna musu ne ko kana kunyata su, to ba za su yadda da nasihanka ba. Saboda haka dole sai an bi ta laluma, an bi ta hikima. In kaga ana zafi, to hikiman ba ta yi amfani ba, abin nan tausasawan bai yi amfani ba ne. Idan wurin da ya kamata a yi zafi ne, to hikimar shine a yi zafin, amma ba ko ina ne wurin zafin ba. Galibin wuraren da'awan ba na zafi ba ne, kaɗan ne na zafi, sai ta kama ake yin zafi. To shi yasa Allah ta'ala ya fara da hikima ɗin, wato shine wato tausasawa da bi a sannu a sannu da kuma wato yi tsakani da Allah, ba tare da ka musguna mutum ko ka gaya mar baƙaƙen maganganu ko kuma wato ainihin ka kunyata shi a gaban jama'a ba. Musamman idan mutum shi kaɗai ne abun ya shafa, to abun da ya kamata shine ka ɓoye shi, wato ka ɓoye nasihan, ka ware shi a gefe shi kaɗai, ka yi masa nasiha ba tare da wani ya sani ba, saboda abun ya shafe shi shi kaɗai ne. In ko kai ka masa nasiha a cikin jama'a kuma alhalin shi kaɗai ne abun ya shafa, to a nan kana kunyata shi ne, ba nasiha kake masa ba, kana kunyata shi ne. Shi yasa Imamu Shafi yake cewa: ta'ammanni bi nusika bin firadin wa jannibni nasihata fil jama'a, fa inna nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbih la arda istima'a, fa in khalaftani wa asaita amri fala tajza idza lam tuda da'a. Yace ka nufe ni da nasiharka, amma bin firadin, da gani sai kai, ka nisanci mini nasiha a cikin jama'a, kar ka min nasiha a cikin jama'a. Yace saboda nasiha a cikin jama'a kunyatawa ne. Yace ba zan yadda da wannan ba, kamar kana faɗan aibi na ne, kana kunyata ni a cikin mutane. Yace to idan ka saba mini, ka je kana min nasiha a cikin mutane don ka kunyata ni, to ni ba zan karɓi nasihan ka ba. Kuma kar kai raki, kar kai gajjiyan haƙuri idan ba. To nan kuma hali ne dukkan ɗan adam. Idan abun ya shafe shi kaɗai, ka ware shi gefe ka masa nasiha, sai ya fi karɓar nasiha, kuma ko bai aiki da ita ba ya san ka mutunta shi. Amma abun da ya shafi kowa da kowa ne, to kaga wannan kuma sai kai nasihan a cikin jama'a. Ko kuma bai zai yiwu ka masa nasihan shi kaɗai ba, to sai kai kan mai uwa da wabi yanda ba za a gane da shi kake ba, yanda abun zai zama kamar ya shafi kowa da kowa, amma kuma kai ka san da wanda kake, ba bara a gane shi ba ne. To wannan yana daga cikin hikima na wa'azi. Sannan mataki na biyu shine al-mau'izatul hasana, wa'azi wanda yake mai kyau. Wa'azi mai kyau shine ka ƙwanƙwashi zukatansu da ayoyin Alƙur'ani masu zafi, wanda akwai tsoratarwa a ciki, akwai narko na azaba ga wanda ya saba musu. Wato yanzu da zaka kira mutum shi kaɗai ka masa nasiha, nasiha ta ruwan sanyi, ai ba buƙatar wasu jawo ayoyi ko hadisai. Kawai za ka masa nasiha, wani abin da kake babu kyau, abin da kake ba kyau, kuma bai nemi jayayya da kai ba, shikenan sai karɓa. Amma idan taurin kansa ya wuce haka, ya zama wannan nasihan ba za ta yi amfani ba, to dole sai ka haɗa da ayoyin Alƙur'ani, sai ka haɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine al-mau'izatul hasana kenan. Musamman ma ko da ma cikin jama'a kake wa'azi, kana wa'azi a cikin jama'a, wannan yana buƙatan ka sa ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wa'azinka ko a cikin karantarwanka, domin ya zama wa'azi mai kyau. Ka ƙwanƙwashe su akan sabon Allah da suke da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in zaka zo kana ta bayani, kana ta bayani, ba aya ba hadisi, to bai zai tasiri a cikin al'umma ba. Wannan wanda ba mai taurin kai ba ne hakan din zai masa tasiri. Amma wanda bai da taurin kai, wanda yake da taurin kai, ko ya gane gaskiyan, in ba ka ƙwanƙwashe shi da ayoyi masu zafi ba, to sai ya zamana ba zai gane, ba zai yadda da abin da kake kira zuwa gare shi ba. To wannan shine ma'anan al-mau'izatul hasana, domin ya ji tsoron azabar Allah subhanahu wataala. Sannan idan hakan ya gagara, Sai Ubangiji ta ce wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su ta hanya mai kyau, wato kai muƙabala da su kenan. Kai nasiha cikin hikima yaƙi, ka masa gargaɗi da ayoyin Alƙur'ani bai yadda ba. Yanzu ka abin da ya rage shine ya kawo dalilansa, kai ma ka kawo naka, ka rusa masa nasa. Shine almujadala billati hiya ahsan. To mujadala ta hanya mai kyau shine ya zama ba ita ce farko ba. Idan daga farko sai ka fara jayayya, ka fara da muƙabala, to wannan ba jayayya ne mai kyau ba. Domin Allah ta'ala sai da ya ce ka yi da'awa ta hanyar hikima da wa'azi mai kyau, sai in ya gagara ne sannan za ka yi jayayya. Sheku Isa Mai Taimiyya ya ce ba a zuwa mataki na ƙarshen sai guda biyun nan ba su yi aiki ba. Amma wani in ka zo kamar nasiha da hikima zai gane, to ba buƙatan ko ka zo kana jayayya da shi. In ka masa wa'azi da ayoyin Alƙur'ani da hadisai zai gane, ba buƙatan jayayya. Amma wanda ya taurin kai kaga zai ɓadda jama'a, ya buƙaci a yi jayayyan da shi, a yi muƙabalan da shi, to sai a yi. Amma muƙabalan Ubangiji ta'ala ce billati hiya ahsan, wanda take mai kyau, kamar yadda Allah ta'ala yake gaya manzo sama wala tujadilu alal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku yi jayayya da alal kitabi sai ta hanya mai kyau. Menene hanya mai kyau? Lokacin da kake muƙabala da shi, wanda kake muƙabala da shi ya fahimci a fiskanka neman shiriya kake yi, kuma shi ma kana so masa shiriyan ne don ya gane ta. Ya zama akwai tausasawa a ciki, babu zage-zage, babu nuna izza a ciki, kuma ya zama akwai ikhlasi tsakani da Allah kake yi, shi ma tsakani da Allah yake yi. Domin me? Domin idan ba tsakani da Allah ba ne, to muƙabalan za ta zama ta nuna ilimi ne ko neman tozartar da ɗan uwa, wanda ko ba wani amfani da za ta yi. Saboda sai ya zama tsakani da Allah kana neman ya fahimci gaskiya ne, kuma kai ma ƙoƙarin fahimtar gaskiyan kake yi. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce wallahi ma nazartu adan illa wajidtu an yadhhara al-haqqu ala lisani. Yace wallahi ban taɓa muƙabala da wani ba face na so ya zama gaskiyan taurinsa da ta fito, ya zama ni ne akan kuskure, shi yana kan gaskiya. Dan so haka don sai ya zama ya samu ƙarin ilimi kenan. Amma in shine da gaskiya wancan akan kuskure, to ai ba wani ƙarin ilimi da ya samu. To kaga wannan me yi don Allah kenan. Idan da gaske ne, in ka fi ni gaskiya to zan yadda da abin da ka faɗa. Amma in naka ɓata ne ko ba yadda za a yi ni na bar nawa, ni da na san ina kan shiriya in zo in ɗauki naka. To amma yanzu galibin muƙabalolin da ake yi ba irin wannan muƙabalan da Allah ta'ala yake nufi wanda yake billati iya san wani. Domin za a tashi a ina ne yanzu kaga an yi muƙabala an tashi, shi ɗaya abokin muƙabalan ya ce a na sallama na yadda. Shekaran ka nawa da jin labarin wannan? Ni ban taɓa gani ba ma ni. Sai dai kila a littafi in karanta, amma da ido na dai a wannan zamanin in ga an yi muƙabala wai wani ya tashi, ɗaya daga cikinsu ya ce a to na yadda, na miƙa wuya, na yadda, na bar ra'ayina, na dawo kan naka, shikenan sai a kulle muƙabalan. Babu wannan. Duk abin da ake har a gama ba mai sallama wani, kuma dole dai ɗaya ne yake da gaskiya a cikinsu, ɗaya bai da gaskiya. Amma har a tashi ko awa 3 aka yi ana muƙabalan nan, an tashi ne a matsayin kowa bai yadda da na ɗan uwansa ba. To don Allah me amfani wannan muƙabalan? Ba ta da wani amfani. Ƙila ma ka tono wa wani wata shubuha ko wata ɓatan da bai santa ba ya je ya rungume ta, ko kuma wani ya fahimci kai ne baka da gaskiyan kuma alhalin kana kan gaskiyan, sai ya koma waccar aƙida wanda take ta ɓarna ɗin, ya bar aƙidan da yake a kanta ta Ahlus sunna. So kaga shi yasa magabata su ba neman muƙabala suke ba. Imamu Malik wani ya zo ya ce wai yana son yi muƙabala da shi, sai ce a'a ni ba na shakka akan addini na, so da haka ka je ka nemi mai shakka irin ka, don kai kana shakka ne shi yasa kake son mu muƙabala. Ka je ka nemi dan uwanka mai shakka a addinin sa, ka je ku yi muƙabala, amma ni ba zan yi da kai ba. Alhalin bai isa ma ya yi muƙabala da Imam Malik ba, amma ya ƙi yayi. So kaucewa muƙabalolin shi yafi alheri akan ainihin shagala da su. Ai mun lura galibi yan bidi'a ne suke neman muƙabala. Mutum zai ɗauki wani ra'ayi ƙwaya ɗaya ne ko ƙwaya biyu yana yawo da shi, yana neman wa zai muƙabala da shi, wa zai muƙabala da shi. Galibi su ne, ba don kawai ba, ko don su ɓadda mutane, ko kuma don su shahara, ko don su yaɗa bidiyoyinsu. Da ba a san shi ba, yanzu kai da ka shahara da kiran mutane zuwa ga gaskiya, sai kai yadda kai muƙabala da shi, to yanzu ka tallata shi kenan. Ko da ka da shi ɗin, ai ka tallata shi, kuma dole wani zai ɗauki ɓarnan da ya faɗa a wannan wurin lokacin da kuke muƙabala. Kaga ba ta da amfani kenan. So galibin su suna neman shahara ne, suna son su a san su ne, shi yasa suke. To kai don me yasa zaka biye musu?
Ai idan kai karatunka na gaskiya, duk mai neman shiriya zai gane. In ko kuskure kake a kansa, kai da kanka wata ran za ka gane kuskuren ka zo ka gyara, ba sai ka tsaya kana muƙabala da ainihin mutane ba. Saboda haka muƙabala ba kawai shi ne take da amfani ba, galibinta ma ba ta da amfani, galibinta kaɗan ne mai amfani a ciki. Kuma sai an samu wanda zai yi ta tsakaninsa da Allah, kuma yana da ilimi sosai, ya cancanci ya muƙabalan, kuma gaskiya yake son a gane, shikenan in yayi ta sai ta yi amfani. Nan ma kuma in ka san wanda za ka yi da shi ɗin shi ɓarna kawai yake so ya yatsa ba don Allah zai yi ba, to nan ma babu amfanin ka kai muƙabala da shi. Sai dai in wata ɓarna ya dasa wanda ta yi katutu a cikin al'umma, ka zo kai haka don ka kunyata shi, ka bayyanar da ɓarnan nasa don mutane su guje ta, ko da ko ka san shi bai zai yadda ba, amma ka san in kai zai tasiri mutane za su guji wannan ɓarnan, to shikenan wannan babu laifi. Amma idan ɓarnan da yake yaɗawa a ɓoye take, sai ka zo kai muƙabala da shi, ai ka ƙara bayyana ta ne, wani ma bai santa ba yanzu ya santa kuma zai je aiki da ita, to sai zama babu wani amfani na wannan muƙabala ɗin. Aya ta gaba Ubangiji ta ce wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wala ta'awanu 'alal birri wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, al-ma'ida. Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu, ku taimaki juna, alal birri akan kyautatawa, wat taqwa da tsoron Allah, ko alal birri akan da'a, wat taqwa da tsoron Allah. Ƙarshe ayan wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kar ku taimaki juna akan sabon Allah da ƙetare iyaka. To da aka ce ku taimaki juna alal birri akan biyayya ko akan ayyukan alkhairi, kaga ayyukan alkhairi sun kasu kashi biyu, akwai wajibat, akwai mandubat, akwai wanda suke na wajibi ne, akwai kuma na mustahabi. To kowanne ka taimaki dan uwanka a kansa, ka taimake shi ya zama mai yin sallah, ya zama mai ba da zakka, ya zama mai yin aikin haji. Ka taimake shi akan dukkan abun da yake na wajibi ne, domin ya aikata abun da yake na wajibi, kamar bin iyaye, ba bin iyayensa, ka yi ƙoƙari ka ga cewa yana bin iyayensa da dukkan abun da ya zama na wajibi a kansa. Haka na akwai abubuwa na mandubi irin na kyautatawa maƙwabta, kyautatawa ƴan uwa, kyautatawa miskinai, da abubuwa na addini ko na nafilfili wanda ba na wajibi ba. To ka taimake shi akan wannan, ka ga yana yi, shi ma ya taimaka maka akan wannan. Kaga wannan shine albirru kenan. Sannan da aka ce wattaqwa da kuma tsoron Allah, to a nan tsoron Allah sai ya zama ma'anansa ijtinabul muharramat, nisantan abubuwa da suke na haramun. Ka taimake shi wajen ya nisanci sabon Allah, kar ka bar shi ya dinga dulmuyawa cikin sabon Allah, kana hana shi ko da nasihanka ko da hannunsa ko da hannunka. Kamar yadda manzo sama ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalumi ko wanda ake zalunta. Suka ce to ya zan taimaki wanda yake azzalumi kuma? Yace ka kama hannunsa ka hana shi zalunci. Duk wanda ka hana shi barna, ka hana shi saba wa Ubangiji subhanahu wataala, to ka taimake shi. Saboda haka babban taimako, domin ka hana shi je shiga wutar jahannama. Da za ka bar shi halaka zai je faɗa wutar jahannama. To kaga wannan shine at-taqwa kenan, tsoron Allah. To amma da kalmar taqwa nan ita kaɗai aka kawo, za ta haɗe bin abun nan, aikata wajibin da mustahabbin da kuma ƙauracewa abubuwa na sabon Allah. Amma nan da aka ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, albirru sai zama aikin da'a, taqwa kuma nisantan sabon Allah. To ku taimaki juna akan wato hakan ne. Kenan shi musulmi kamar yadda yake so ya zama mutumin kirki, yake so ya zama bawan Allah don ya samu rahamar Allah ya shiga aljanna, to haka yake son ƴan uwansa su ma su zama mutanen kirki bayin Allah, so da su je su haɗu a aljannan gaba ɗaya. Kuma ya shiga cikin wannan hadisin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na dukkan abubuwa na alkhairi. So da haka dukkan abu na alkhairi wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta, kamar yadda kake son kaga kana aikatawa, to haka nan kuma ka so wa ɗan uwanka musulmi ya zama yana aikata shi. Idan ka yi haka to ka zama ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Duk abu na sharri kuma kamar yadda kake son ka nisance shi, to ka so wa ɗan uwanka musulmi ma ya nisance shi. Wannan shine abin da musulunci yake buƙata. Babu ananiya a addinin musulunci. Me ananiya? Shine kai kaɗai ne kawai kake son ka zama mutumin kirki, ko kai kaɗai ne kake son ka samu alkhairi, duk ƴan uwanka baka son su da alkhairi, baka son su zama bayin Allah na gari, to kai ma ba mutumin kirkin ba ne.
Don inda mutumin kirkin ne, za ka so su ma su zama bayin Allah na gari. Ya zama duk wanda ya ɗauko hanya ta shirya za ka tallafa masa, za ka taimake shi ya zama mutumin kirki. Kuma duk lokacin da yake ƙara shiryan, farin ciki da daɗi kake ji. Duk wanda ka gan shi a hanya ta ɓarna ta sabon Allah, za ka yi ƙoƙarin ka tare shi ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya tuba. Kuma idan yana saɓa wa Allah, abun zai dinga damunka, ya zama kana tausayin sa kar ya je ya halaka. To kai ne bawan Allah mutumin kirki. Amma za ka ga shin ya ka samu shiryan, shikenan kowa ma ya je bata. Daɗi ma wani yake ji idan wani yana kan bata, domin ya yi alfahari, ai wane kaza ne, ya ta faɗa, wane mutumin banza ne, yana yin kaza, yana yin, wai shi mutumin kirki ne. A da sauranka. Ko Allah Allah yake ai wani abu na barna ya zo ya dira akai, in malami ne ma ya zo ya dira akan abun, ya kacce kacce, shi yana son haka. To wannan ba mutumin kirki ba ne. Ya kamata sabon Allah ko ba kai kai shi ba, ya ɗaga maka hankali idan an yi shi. Barna ko ba kai kai ta ba, in kaga wani yana yi hankalin ka ya tashi. Ka so wa mutane kuma su zama mutanen kirki masu aikin alkhairi. Wannan abin da Ubangiji ta'ala yake so kenan. Idan kai wannan, za ka samu ladan ayyukanka da kake na alkhairi, kuma za a baka lada kwatankwacin ladan da za a ba wa incan ɗin, saboda ka so musu alkhairi kuma ka taimake su akan wannan. Kuma za ka samu taimako na Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Saboda ka taimaki ɗan uwanka sai Allah ya taimake ka. Aya ta gaba ya ce wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Ali Imran. Wal takum minkum ummatun, a samu wasu al'umma daga cikin ku yad'una ila alkhair, da suke kira zuwa ga alkhairi. Ƙarshen ayan wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana munanan ayyuka, waɗannan su ne marabbanta. Wato al'umman da aka samu masu da'awa zuwa ga addinin Allah a cikinsu, masu umarni da kyakkyawan aiki, masu hana mummunan aiki, wannan su ne masu samun rabo duniya da lahira. Amma idan aka rasa masu wa'azi a cikinku, aka rasa masu karantarwa a cikinku, masu kira zuwa ga alkhairi shine addinin Allah, tauhidin Allah, sunnar manzala sama, aka rasa wa'annan, ba mai cewa wane kai kaza yana da kyau, wane ka bar kaza bai da kyau, to ba ku da rabo. A nan duniya sai Allah ya jarrabe ku, sai ya ɗora muku masihu da ƙasƙanci, sannan za ku ɓata a lahira ku je ku shiga wutar jahannama. Shi yasa ne hadisin manzo sama ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yusallitanna Allahu 'alaykum dhullan thumma la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana mummunan aiki. Idan ko kun ki, Ubangiji ta'ala zai ɗora muku ƙasƙanci a nan duniya, ba zai cire muku shi ba sai kun koma addininku. Sannan zai sallada abokanin gabanku a kanku, su dinga cin nasara a kanku, saboda babu masu da'awa a cikinku. Bayan da za a yi al'umma ta gyaru idan ba masu wa'azi a ciki, ba masu faɗakarwa. To duk al'umman da aka samu masu faɗakarwa a cikinta, to akwai alkhairi a tare da ita. In ko aka rasa wannan, to an rasa alkhairi. To shi yasa a halin da muke ciki a yanzu mu a nan ƙasan a Najeriya, alkhairi mu ya ƙaru ne, domin masu wa'azinmu sun ƙaru. Da ba wai babu malamin ba, amma kowa sai dai in ka je zaurensa, ka je ka buɗe littafi ka ja baƙi ya fassara maka. In baka da wannan lokacin shikenan, in ba za ka iya jan baƙin ba ma kunyan zuwa za ka ji. Wato sai ɗalibai ne suke karatu. Amma yanzu Allah ya faɗaɗa mana abun, wanda ba ɗalibin ilimi ba ma yana samun karatu. Za a zo a yi wa'azi a karantar, ka riƙe Hausar kawai, saƙon ake son ka fahimta, sai ka riƙe saƙon ka je ka yi aiki da shi. Ba za ka iya jan aya ba, ba za ka iya jan hadisi ba ka fassara, amma kuma ka fahimci addininka. Aka assasa da'awa a masallatai, ana karantar da al'umma, sai ka zo ko ba littafi kana yaƙi da jahilci, kana fahimtar addininka, sai ka fahimci abubuwa da yawa wanda wani ɗalibi ma bai zai fahimci wannan abun ba. Sannan idan ka buɗe gidajen talabijin, aka samu gidajen talabijin na addini har guda huɗu: Sunna TV, Manara TV, Wisal TV, Africa 3 TV ko Africa TV 3. Duka wannan addini zalla ake karantarwa a cikinsa. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Sannan ga gidajen rediyo ana sa karatuttuka, ga gidajen talabijin ɗinmu na gidan ma ana sa karatuttuka. Duka idan kana neman shiriya za ka samu. Ga handset ɗinka za ka iya loda karatun, ana posting koyaushe. Wanda baka nema ba ma za ka gani, abinda baka nema ma sai a turo maka shi, sai ka gani, sai ka karu da shi. Kaga wannan da'awa ce aka samu ta dinga yaɗuwa. Amma kuma dukkan wannan da'awan idan ka lura, Da'awa ce ta Ahlus sunna, ita ce take ci gaba. Amma wanda ba ta Ahlus sunna ba ta ci gaba. Ai su ma suna da gidajen talabijin din. Duk wayannan gidajen talabijin na satellite da na faɗa guda huɗun nan duk na Ahlus sunna ne. Amma su sauran ba su da shi, suna da shi amma yanda ka san babu. To me za su karantar? Babu. Ba na so in faɗi sunayen gidajen TV, amma suna nan su ma sun yi, da suka ga an yi su Sunna TV sai suka ce su ma bari su yi nasu, amma ina nasun ya je? Babu inda ya je, saboda babu karantarwa a ciki. Ba Allah ya ce manzon Allah ya faɗa ne ake yi ba. Sai zama ga dukkaninsu kawai kaman babu su ma, da su da babu kusan ɗaya ne a wajen al'umma. Mutane da yawa ba su san akwai su ba ma. Wanda suka san akwai ɗin ma in sun buɗe me za su gani? Ba abin da za su gani. To kaga Allah ta'ala ya mana ni'ima da aka samu malamai da suke kira zuwa ga addinin Allah, suke kira akan Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suka taimake mu muka wayi gari muka samu kanmu a halin da muke ciki. Har ma ya zama in wani ya zo ya surutunsa, ya zo ya tatsuniyansa, sai ka gane cewa shirme ne ko ba a gaya maka ba, saboda ka saba sauraron malamai da suke cewa Allah ya ce, manzon sama ya ce, wanda suke dora ka akan gaskiya, malamai na sunna. Da zaran mutum ya yi kwaba sai ka gane kai fa ba malami ba ne, amma sai ka gane kuma shirme ne ko ɓata ne wannan abu. Me yasa? Saboda alkhairin da Allah ta'ala ya sanya mana a cikin wannan al'umma. To kuma duk al'umman da dama aka samu wannan, Ubangiji ta'ala ya ce wa ulaika humul muflihun. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. In dai an samu masu kira zuwa ga alkhairin, to kuma za a samu rabo a cikin al'umma din, da su rabbanta, da su kuɓuta daga bata, ya zama suna kan shirya. Babu da'awan da take ci gaba ake fahimtar addini ta hannunta ko ta ɓangaren ta kamar da'awar sunna. Da'awan da malamai suke na sunna ita ce da'awan da ba za ka saurare ta ka ji kunya ba, ba za ka ji kwaba a ciki ba, saboda Allah ya ce ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma duk wani abu, duk wani mai da'awa in ba na sunna ba ne, da ka saurare shi ana tafiya sai ka ji yayi maka shirme, kuma ko baka da ilimi zaka gane akwai shirme a ciki. Kuma da'awan ba za ta tsore ba. Wani littafin da yake, abin da yake kiran ka zuwa gare shi, ba zai iya sa maka littafi a masallaci ya zo ya koya maka shi ya ce ka zo ka saurara ba. Kullum ana karanta shi ana koyawa a samu jama'a, ina ko ka fara ma za ka tafi. Shi yasa ake ɓoɓɓoye abun, sai dai a wurin wasu ɗan wurare haka, tarurruka tarurruka ana yi, ko kuma a ɓoye a gida ana yi. Ta kaga shi yasa abun bai zai ci gaba. Amma gaskiya ita ba a kunyan tallata ta, a ko ina za a faɗe ta, saboda ba taka ba ne, ta Allah ne, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce Allah ya ce, ka ce manzon sallallahu ya faɗa, me ya dame ka? Baka da wani matsala. Ai mutum bai ɗau ma ne yana inkarin Qur'ani ne da hadisi. In ya karɓa ba ya taimake ka ba ne, ya taimake kansa ne, ya taimake kansa ne. Sai mu gode wa Allah a bisa wannan ni'ima da ya mana. Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta mana da'awa zuwa ga addinin Allah, amma ba kowa da kowa aka wajabtawa, wasu daga cikinmu a samu suna yi. Shi yasa ya ce waltakum minkum ummatun, a samu wasu jama'a a cikin ku yad'una ila khairi, suna kira zuwa ga addini. To kaga da'awan fardu kifaya ne, wasu suna ɗauke wasu. Idan wasu sun yi sun ɗauke wasu, amma fa sauraron kuma fa ba fardu kifaya ba ne, sauraron kuma fardu aini ne, dole ka je ka saurara kai kuma don ka fahimci shiryan. Amma ka zama malami mai jan aya ya fassara, hadisi ya fassara ya bayani, mai karanta littattafai na malamai masu zurfi don a san hukunce-hukuncen shari'a da wajen fatoyi da sauransu, wannan ba a wajabta kowa ya zama irin haka ba. Wasu in sun iya sun ɗauke wa wasu, amma kar ku yadda a cikin ku ya zama babu irin wannan al'umma. Wasu suna ɗauke wasu, in wasu sun yi shikenan, wasu ba su da laifi. Amma da cikin al'umman gaba ɗaya za a samu babu irin wannan, to da al'umman gaba ɗayanta tana cikin halaka. Sai Allah ta'ala ya kama su da wato ainihin laifi. Saboda haka wasu sun ɗauke wasu, fardu kifaya ne, kaman jihadi ne. Ubangiji ta ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Jihadi aka ce in manzo sama bai tafi jihadi ba, sai aka ce to kar ku tafi gaba ɗaya. Wasu su tafi jihadin sun ɗauke wa wasu, wasu kuma su tsaya su koyi karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wanda suka tafi jihadi nan in sun dawo su ba su ji wannan karatun ba, wanda suka jin sai su ba su labarin ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa. Kaga kowanne ya zama fardu kifaya kenan. To dole a samu masu ilimi a cikin al'umma, amma ba duka gaba ɗaya ba. A samu kuma 'yan kasuwa, a samu likitoci, a samu injiniyoyi, a samu masu sana'o'i daban-daban, da in ba haka ba rayuwar kuma za ta dagule, za a samu matsala.
Za a samu matsala. So idan an samu kuma aka samu nan ɓangaren, aka samu nan na addinin ma akwai wanda suke karantansa da gaske suke karantar da shi, shikenan sai zama akwai alkhairi a cikin wannan al'umma ne. To Imamu Shafi yana cewa haqqun ala talabati ilmi bulugu ghayatihi, wajibi ne ga ɗaliban ilimi su yi karatu sosai su kai matuƙa, domin za su zama malamai nan gaba. Idan kai karatu sama-sama kuma aka ɗauke ka malami, to ɓarnan ka sai tafi gyaran ka yawa, ɓarnan da za ka yi. To shi yasa da zaran ka fara karatu ana cewa malam malam, to aiki ya same ka, tashin hankali ya same ka. Dole ka dage kai karatu, ya zama lalle ka amsa sunan malam ɗin, ya zama kai malami ne bi ma'anar kalma. Za ka iya warware wa mutane matsalolinsu na addini, za ka iya amsa fatawarsu, za ka iya karantar da su. To shikenan zai zama gyaran da za ka yi a cikin al'umma ta fita kowa. Amma idan ka je kai sama sama ka zo ka ce za ka karantar ko za ka amsa fatawa, to barna za ka dinga yi. To a nan kuma maimakon gyaran za a samu barna ne. To wajibi ne a samu manyan malamai a cikin al'umma. Saboda haka ɗaliban ilimi sai mu dage kenan mu ta yin karatu domin mu zama malamai nan gaba idan malamai suka tafi. Domin kaga mutuwa ake, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Idan ɗaliban ba sa karatu kuma in malamai suka tafi shikenan sai a rasa masu karantar da al'umma. Kuma gashi ya zo a zici mautul ulama'i salmatun fid din, mutuwan malamai lalacewan addini ne in suna tafiya, sai dai idan ana samun wasu irinsu suna tasowa. Allah ya samu dace. Amma umarni hana munanan ayyuka, shi wannan ba farzu kifaya ba ne. Idan kaga ana mummunan abu wanda ka tabbata mummuna ne, to a nan wajibinka ne kai nasiha, dole kai wa'azi. Saboda hadisin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda ya ga mummunan aiki ya canja da hannunsa in zai iya, idan bai zai iya ba ya canja da harshensa, in bai zai iya ba ya canja da zuciyarsa, ya ki abun a zuciyarsa. Wannan shine mafi raunin imani. Har ya zo a riwayar Muslim ma walaysa wara zalika zuciyanka wato ba imani ko ƙwayan zarra a zuciyanka. To kaga wannan hadisin hadisi ne wanda yana daga cikin hadisan da suka shahara. Kila hadisai yan kaɗan ne suka fi su shahara in ba irin su innamal a'malu binniyat. Amma aiki da shi kuma yana da wahala. Kaga ana abun da bai dace ba ka tsawatar, kuma kana da ikon tsawatarwa, sai kaga mutum ya shige kawai baya tsawatarwa. To irin wannan kuma sai jawo al'umma halaka. Don Banu Isra'ila suna da ɗabi'an idan mutum yana mummunan aiki, in suka ce kar kai sai ka ci gaba da yi, sai su share ka su ci gaba da mu'amala da kai, suna cin abinci da kai, suna hira da kai, waye waye. Da sababin wannan sai Allah ta'ala ya tsine musu gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. An tsine wa Banu Isra'il, an tsine wanda suka kafurta daga Banu Isra'il a bisa harshen Annabi Isa da Annabi Dawud, bisa harshen Annabi Dawud da Annabi Isa dan Maryam. Me yasa aka tsine musu? Saboda sun kasance suna aikata munanan ayyuka. Menene munanan ayyukan? Kanu la yatanahawna an munkarin falu, ba sa hana juna munanan ayyukan da suke aikatawa. Wato ka ki hana dan uwanka mummunan aiki, mummunan aiki ne shi ma. Sai Allah ya ce tir da abin da suke aikatawa, sai ya tsine musu da sababin wannan. To a sai ko da ka gyaru, sai ka gyara dan uwanka, sai dan uwanka ya gyaru. In ba haka ba bala'in in ya zo gaba ɗaya sai ya haɗe kowa da kowa. Ba don masu wa'azi, masu kira zuwa ga addinin Allah, masu umarni da kyakkyawa aiki, masu hana munanan ayyuka ba, da bala'i ya sauka mana tuntuni. To amma wannan abu shine yake ceton al'umma, wannan alkhairin da take cikin wato ainihin al'umma din. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu gyara. Hadisi na farko, wa an Abi Musa ko Abi Mas'ud ne, wa an Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم يروي توشي إن حديث daga Abu Mas'ud shine Uqbatu bin Amr al-Ansari al-Badri, al-Ansari sahabin Madina, al-Badri kuma wanda ya je yaƙin Badar, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala khairi, duk wanda ya nuna wa dan uwansa wani abu na alkhairi, falahu mithlu ajri fa'ili, yana da misalin ladan mai aikatawa. In ka nuna wa mutum aikin alkhairi yayi shi, to in an bashi lada 1000, to kai ma za a baka lada 1000, domin kai ne kai sababin yayi wannan aiki din, kai ne sababinsa. To kaga wannan yana nuna maka falala na shiryar da al'umma da ɗora mutane akan abin da yake daidai.
Ko sulhu kai, alkhairi ka tsora mutane a kansa. Idan nasiha kai, alkhairi ne. In umarni wane ka dinga sada zumunci, wane kawai iyayenka biyayya, ka kyautata iyalinka, ka yi kaza, ya je yayi, za a baka lada kamar yadda za a bashi lada. Shi yasa Imamu Nawawi ya ce fihi fadilatu dilalati ala alkhairi wat tanbihi alayhi wal musa'adati wa musa'adati fa'ili. Wannan hadisi yana nuna akwai falala na me? Na wanda yake nuni akan alkhairi, falalan shiryarwa akan alkhairi da kuma faɗakarwa a kansa da kuma taimakon mai aikata shi. Saboda haka idan kai kana damuwa da shiryan al'umma, kana nuna musu alkhairi, to ba wanda ya fi ka lada fa a cikin al'umma. Mutum 10 aiki ne na lada, in kai kaɗai ne ba kai kaɗai za ka yi shi ba. A ƙaddara ladansa 1000 ne, to sai kuma ka nuna mutum 10 kuma suka yi, yanzu za ka samu lada 11,000 kenan. Ga lada 10,000 wanda za a baka na mutum 10 da suka yi da sababinka, ga kuma ladan 1000 da za ka samu. To kaga ba garaɓasan da tafi wannan kenan. Saboda haka dole ne mu tashi mu dora al'umma akan alkhairi. Sannan ya ce a cikin hadisin akwai fadilatu ta'limil ilmi wa wazaifil ibada wa la siyama liman ya'malu biha min almuta'abbidin. Yace hadisi yana nuna falalan karantar da ilimi, dan mai karantar da ilimi kan ba wanda ya fi shi ma samun wannan ladan. Mutum miliyan 1 za su iya aiki da ilimin da ka karantar, ba ka san ma sun yi ba, kuma za a baka ladan. In kowa ma shi lada dubu dubu, za ka samu lada 1000 sau miliyan 1, lada biliyan 1. Saboda haka haka ne, ko ka sani ko baka sani ba, in dai ka karantar tsakaninka da Allah, za ka samu wannan ladan. To kaga wannan ana maka fallalan karantar da al'umma. Sannan kuma da ibada, ayyuka na ibada, ka koya wa mutane aikin ibada, musamman ga wanda za su yi aiki da shi. Wanda kuma alhamdulillah an samu ci gaba da gyara na tarbiyyar al'umma da yawa da sababin karantar wanda malamai suke yi. An samu gyara da yawa, ba don karantarwan ba a san yadda al'umma za su kasancewa. Amma saboda ana wa'azuzzuka, hudubobinmu ma aka gyara su, ya zama abin da ke faruwa a lokacin shine za a maka nasiha a kansa, kuma a fassara maka hudubar da Hausa yadda za ka fahimce ta. Amma da da Larabci ake yi, in ba Larabci kake ji ba baka san ma me ake yi ba. Kuma in kana jin ma abu ɗaya ne ake maimaita maka kawai, fauƙal bariya ce, abu ɗaya kullum, abu guda ɗaya ne ba canji. Amma yanzu masallatanmu na Juma'a sun zama wurin wa'azi, sun zama wurin da'awa. A zo a yi da Larabci a fassara maka da Hausanka yadda za ka ji. Saboda haka ko ina sai ya zama da'awa ake yi, a makabarta wa'azi, masallatai da'awa, karantarwa safe da yamma, gidajen rediyo, talabijin, social media da sauransu. Duka wayannan alkhairai ne wanda ya wajaba mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kansu. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Rawahu Muslim. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, ingantaccen hadisi ne. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man da'a ila hudan, duk wanda ya kira mutane zuwa ga shiriya, kana lahu min al-ajri, ya kasance yana da lada mislu ujuri man tabi'ahu, misalin irin ladan waɗanda suka bi shi akan wannan da'awarsa ta shiriya. Ya kira mutane zuwa ga abin da yake na shiriya, na alkhairi, sai aka amsa masa, aka yi aiki da shi, to yana da lada kwatankwacin ladaddakin da za a bawa waɗannan mutane. Kuma la yanqusu zalika min ujurihin shay'a, kuma bashi ladaddakin da aka yi kwatankwacin nasun bai zai tauye nasun ba da wani abu. Kaga ana aka ce mislu ujurihim, ladansu. Idan za a ba su lada miliyan miliyan, su 100 ne, to za a baka lada miliyan 100, tunda kai kace su yi wannan abun, kai ka nuna musu alherin wannan abun, kuma ba za a tauye nasu ba, su ɗin ma kowa yana da lada miliyan miliyan ɗinsa. Kaga kawai Allah ta'ala ne ya san iya ladan da suke samu. Wa man da'a ila dalalatin, akasin wancan, duk wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ithmi, ya zama akwai zunubi a kansa, mithlu athami man tabi'ahu, misalin irin zunuban waɗanda suka bi shi, la yanqusu zalika min athamihi shay'a, kuma wannan bai zai tauye zunuban su ba su wanda suka aikata laifi. Idan ka kira mutane zuwa ga bata, zuwa ga aikin sabon Allah, To idan ana ba da alhaki miliyan 1 ɗaya, ka kira mutane 100 suka aikata wannan sabon Allah, to za a baka alhaki miliyan 100. Ka jawa kanka masifa. To da haka duk mai kira zuwa ga bata, to ana ninninka masa wato wannan zunubin ne. Kira zuwa ga shiriya shine dukkan ayyukan alkhairi, shine ayyuka kira zuwa ga barin sabon Allah, kira zuwa ga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya da ikhlasi. Idan kai wannan, duk wanda ya amsa da'awarka za a baka lada kwatankwacin ladan da za a ba su. Allah ta'ala shi kaɗai ya san ladan da za ka samu. Kira zuwa ga ɓata kuma shine kira zuwa ga sabon Allah, kira zuwa ga shirka, kira zuwa ga bidiyoyi, kira zuwa ga zalunci. Duk wanda yake wannan, duk wanda ya ɓata da sababin da'awarka, ya aikata sabon Allah, akwai wata bidi'a, akwai wata shirka, to za a baka alhaki kwatankwacin abin da ake ba su. Idan alhaki miliyan 100 ne za a ɗora maka su, kaga ba za ka kai labari ba. To da haka masu kira zuwa ga bidi'a, masu kira zuwa ga shirka, to su sani cewa suna ɗora wa kansu alhaki ne marar adadi wanda zai je ya halakar da su a cikin wutar jahannama. Kar ka ga wai kai kana burgewa ko kana samun wani abun duniya, kana halaka kanka ne. Saboda haka duk abun da zaka ce a yi shi, ka tabbatar da cewa wannan abu addini ne, shari'ar musulunci ta zo da shi, shari'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dace da sunnansa kafin ka ce wa mutane su yi. In ko bata ne, ka nisance shi, ka nisanta ƴan uwanka daga wannan bata ne. Wannan shine ka zama mutumin kirki kuma malami, malami na Allah. Amma in ba haka ba, to mutum yana cikin masifa da bala'i. Wannan hadisin yana nuna mana cewa mustahabbi ne mutum ya al'adanta wa kansa al'amura na alkhairi, ya kira mutane zuwa gare su kuma ya aiki da su domin a yi koyi da shi ya samu wannan lada ne. Ka nisanci munanan ayyuka da kiran mutane zuwa ga munanan ayyuka, kana nema wa kanka halaka ne. Wani fa ya san akan batan yake, amma yana taɓar da mutane kuma saboda wani abu da zai samu na duniya, ya fifita rayuwar duniya akan lahira. Allah ya sauke. Hadisi na gaba, wa an Abil Abbas Sahl bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawm Khaybar: la'udiyanna ar-rayata gadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها، فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها. فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: يا رسول الله، هو يشتكي عينيه. قال: فأرسلوا إليه. فأتي به فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه ودعا له فبرأ حتى كأن لم يكن به وجع، فأتاه الراية. فقال علي رضي الله عنه: يا رسول الله، أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا؟ فقال: أنفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. متفق عليه. Wannan hadisin daga Abul Abbas shine Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzal sama ya faɗa yawma Khaybara, ranan yaƙin Khaybar, wato lokacin da aka yi yaƙin Khaybar a shekara ta 6 ko ta 7. Yace la'udiyanna rayata gadan, gobe zan ba da tuta wa rajulan, wani mutum, yaftahu Allahu ala yadayhi, wanda Allah zai buɗe garin Khaybar a hannunsa. Wato manzo sama idan ya zo gari ba shiga da daddare, ko da kusan garin sai ya tsaya sai gari ya waye. To shikenan da daddaren sai ya ce gobe in Allah ya sa gari ya waye zan ba wani daga cikin ku tuta, wato tutan yaƙi, wanda ya zo a wata riwayan an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a jikin wannan tutan. Kuma Allah zai buɗe garin Khaibara a hannunsa, yana riƙe da tutan har za a ci galba. Garin Khaibara garin Yahudawa ne, a ci galba a kansu, a samu nasara a kansu. Yace yuhibbu Allah wa rasulahu, wannan mutumin da zan ba tutan yana son Allah, yana son manzo Allah sallallahu alaihi. Kaga wannan kyakkyawan shaida ne. Sannan wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah yana son sa kuma manzo sama yana son sa. Wannan ba karaman falala ba ne, ba ƙaramin matsayi ba ne. Don in kana son Allah kana son manzo Allah, ka sani a zuciyanka kuma dama wajibinka ne wannan. Amma Allah na son ka, manzo Allah sama na son ka, baka sani ba, sai dai manzo Allah ya gaya maka ta hanyar wahayi. To fa da aka ji wannan falalan, fa batan nasu yadukuna lailatahum, mutane sai suka kwana suna ta kutsawa a wannan dirin, suna ta tattaunawa ayyuhum yutaha, wa za a ba wannan tuta.
Wa za a ba? Wannan ya ce kila wane ne, kila wane ne. Kowa yana son wannan tutan, kowa yana son a bashi. Falamma asbaha nasu, yayin da mutane suka wayi gari, gadau ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka yi sammako zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kulluhum yarju an yutaha, kowa yana fatan a bashi wannan tuta. Kowa zai zo ya tsaya inda manzo sama zai gan shi ko za a bashi tuta. Sai na Umar ya ce wallahi ma tamannaitu al-imarata illa yawma idhin, ban taɓa burin shugabanci ba sai a wannan ranan. Menene falalan da suke neman? Shine Allah yana son sa, manzala sama yana son sa, duk wanda aka bawa. Kaga wannan ba karamar falala ba ne, shi yasa kowa yana son a bashi. Shikenan faqala, sai manzo sama sai ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Bai gan shi ba a wurin, ya leka leka bai gan shi ba. Faqila, sai aka ce ya Rasulullah, huwa yashtaki ainai, ya manzo Allah sama, ai Ali ibn Abi Talib idonsa na ciwo. Shine ma'ana yashtaki ne, yana koka idonsa, yana koka idonsa, ma'ana idonsa bai da lafiya, idonsa na ciwo. Faqala, duk da haka sai ya ce fa arsilu ilaihi, ku kira, ku aika masa ya zo. Duk da hakan dai ya zo. Kaga mai ciwon ido ko za a bashi jagorancin yaki? Ina. Amma duk da haka manzo sama sai ya ce a aika ya zo. Fa utiya bihi, sai aka zo da shi. Kaga kenan ma bai zai iya zuwa da kansa ba, saboda ido in yana ciwo wani lokacin ko gani ba za ka yi ba. Sai aka zo da shi. Fa basaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi aini, sai manzo sama sai ya tofi a cikin idon nasa, ya masa tofi, ya karanta wani abu ya tofa masa. Wada'a lahu, ya masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Fa bara'a, sai ya warke take, hatta ka allam yakun bihi waj'un, har sai da ya zama kamar bai taba ma ciwon ido a duniya ba. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma falala ne ga Sayyidina Ali da aka masa wannan addu'a ne. Fa atahu raya, sai manzon Allah sai ya bashi wannan tuta ne, shikenan shine za a ba tuta, shi zai samu wannan falalan. Fa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, zan yaƙe su ne har sai sun zama irin mu, sai sun musulunta irin mu, in je in ci gaba da yaƙi ko ya zan yi? Faƙala, sai manzo sama sai ya ce unfuz ala rislika, ka tafi a yanda kake ɗin nan, kar ka juya, kar ka waiwaya, hatta tanzila bisa hatin, sai ka har ka sauka farfajiyansu. To idan ka sauka farfajiyansu ga yanda za ka yi, shine ka zo ga gidajensu, ga filaye na take kusa da gidajensu. Thumma da'uhum ila al-islam, sannan sai ka kira su zuwa ga musulunci. A sai da'awa ake farawa zuwa ga musulunci kafin jihadi. In sun amsa, in ba su amsa ba shikenan sai ka yaƙe su, in sun amsa kuma shikenan. Yace to ka kira su zuwa ga musulunci, wa akhbirhum bima yuhib bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fi, ka ba su labarin abun da ya wajaba a kansu na haƙƙin Allah a cikin musulunci. Ka kira su zuwa ga addinin Allah, su musulunta, su gyara imaninsu, su yi sallah, ga haƙƙin Allah da yake kansu. Sai manzo sama sai ya ce fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, na rantse da Allah, Ubangiji ta'ala ya shiryar da mutum ɗaya bika da sababinka, mutum ƙwaya ɗaya, khairul laka, yafi maka alkhairi min humrin na'am, daga abaka jajayen raƙuma. Jajayen raƙuma su ne dukiyoyin da suka fi kowanne tsada a dukiyoyin Larabawa. Hiya anfasu amwalil arab, wato dukiyar da tafi kowace tsada ita ce jajayen raƙuma a wannan zamani. A yanzu kamar a ce yafi a baka jiragen sama. Ai abun hawa dai babu kan jirgin sama, a ce ga iyafo cike da jirage duk a ce za a mallaka maka su. Wallahi gara mutum ɗaya ya karɓi musulunci da sababinka, gara mutum ɗaya shirya da sababinka ya fi maka falala. Haka Ubangiji, haka manzo sama ya gaya Sayyidina Ali. To sai idan suka amsa fa duka suka ce sun musulunta, shikenan babu jihadi. Dama ai don a musulunta ne, don kalmar Allah ta ɗaukaka. To idan ba su amsa ba, manzo sama sai ya gaya masa a wata riwayan, ya ce ka nemi taimakon Allah ka kama yaƙansu. Ko ba su amsan ba, sai aka kama yaƙansu, sannan aka yi fata-fata da su, aka ci galba a kansu. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Qawlu, faɗan sai dukuna, suna kutsawa, ay yakhuduna, suna kutsawa, wa yatahaddathuna, suna yin magana. Qawluhu rislika bi kasri ra'i, ka karanta shi da yawa ra'un kasara, wa bi fathiha, in ga dama ka ce raslika da yi mata fataha, lugatani, duka yare ne guda biyu Larabawa suna faɗa. Wal kasru afsah, amma yin kasaran yafi fasaha, ma'anansa ka tafi a yanda kake nan kar ka canja. To ban gama bayanin hadisin ba, ga hadisi kwaɗe kuma lokaci yayi, ina ga insha Allah za mu tsaya a nan, bayanin da mu yi ba sai sati mai zuwa sai mu yi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.